أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد داري على الإطلاق هاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. يا همة شيخي اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 125 a cikin wannan karatu. Jiya muna magana akan abu guda biyu, wato yanda ƙirjin duk wani ɗan adam yana cike ne da zulmu bayan ya zo duniya da hashu ɗinsa, amma ana tsarkake wannan zulumin, wato duhun da nuru, shine isti'idadin da mutum da ya samu a zuciyarsa daga wajen shehi, ma'ana murabbinsa, wanda shi kuma ya narke ya yi fana'i a Allah, ya narke ya yi fana'i a Allah da manzala, to hasken sai ya zamo an masa izini ya tafi, domin warisun nabiyi ne, warisun nabiyi ne. Sai kai ga yana yanke hijabai da ƙarfin izini biyu, da nashi ismin da kuma ismin shi shehi murabbinsa, saboda saryani abin yake na so yake ya ƙara tafiya. To jiya mun yi magana duk akan abin da ya shafi wannan. Yau kuma za mu ƙara magana. Ƙala Imam Abul Hassani Ali Sa'idul Adawi fi hashiyati alal harshi, yana cewa Zakar ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, Ibn Mas'udin ya ambata anna Abdullahi ibn Salam, Abdullahi dan Salamu, sa'ala Rasulullah, ya tambayi manzo Allah an sifatu liwa'ul hamdi, akan me sifan liwa'ul hamdi. Akwai liwa'ul hamdi wanda yake hannun manzo Allah, wanda manzo Allah zai tashi da shi, shine wani sirri mai haka. Lillahi hamdi, Shehu Ibrahim ne ya masa waƙa. Lillahi hamdi suma shukuran sa'il Min fadlihi an ajma al fadaila wa innani as'aluhu dayyan وزود والأفاف والأمان أقوى على دفع وجلب قاسد وجول مهم إليه قاسد أدرك من مضى أفوت من بقى وإن أصابك الرجال أسبقوا أقضي لكل أولياء والعلماء كل مراد مفرد وألامة لا أجز لا كسلا يعترينا حتى تنيلنا وتجتبينا حميتنا وسنتنا فالحمد لله دائما يقول العبد مغفرة وتوبة وسترا والهدايا والتوفيق ثم الأجر دهرا فسليا على المختار وآله وصحبه الأبرار. Wannan baitotin su Shehu Ibrahim sai tausiri da liwa'ul hamdin. Faƙala sai manzala ya ce, ɗuluhu tsawonsa alfu sanatin, tafiyan shekara 1000 ne, wasu ta miyati sanatin da shekara 600, min yaƙutatul hamra'i, an yi shi ne da yaƙutu ja, wa ƙadibuhu itacensa min fiddatin baida, da azurfa aka yi fari, wa zujjuhu min zamarudin, an cuɗa shi da zamarudin hadara'u ko yana da zanko guda uku. Zu'abatun bil mashariki, akwai reshe ɗaya ta ɓangaren sharq, wa zu'abatun bil maghribi, akwai ɓangare ɗaya a garbu, wa zu'abatun wasu duniya, akwai kuma ɗaya yana tsakiyar duniya. Maktubun alaihi, an rubuta a kansa salasatu astarin, akwai sidira uku a rubuce. Al'awwalu na farkon sidiran bismillahi rahmanir rahim, bismillahi rahmanir rahim, an rubuta masa bismillahi rahmanir rahim harafi 19. Wasani na biyu kuma alhamdulillahi rabbikinsa, shi ma harafi 19 zai baka. Wasalisu na uku la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shi kuma harafi 12 zai baka. Dole kulle sadarin, tsawon kowane sidira mai saratu alfu amin, tafiyan shekara 1000 ne. Kala sai ya ce sadakta ya Muhammad. Abdullahi bin Salami da ya tambayi manzala, da manzala ya faɗa masa sai ce kai gaskiya ya Rasulullahi. Zakarahu Shahabuddin ya Alhafaji kenan a cikin sharhan Ishfa intaha. Sun maƙala shi Abdulaziz bin Mas'ud Dabagi, sai Abdulaziz dan Mas'ud Dabagi ya faɗa wa jami'u la khalaiki, dukkan halitta halfahu suna bayan Annabi Muhammadu ne. Min ummatihi, daga kan al'ummansa, wa min gairi ummatihi, da wanda ma ba al'ummansa ba, min sa'iril anbiya'i, al'umman duk sauran annabawa, duk Annabi Muhammadu shine a gaba. Takunu kullu ummatin, kowace al'umma tana kasancewa Ta liwa'i nabiya, tana ƙarƙashin yau mai du'a kullu unasin bimamihim. Wa liwa'u nabiha, tutan annabinta, min liwa'in nabi, yana fitowa ne daga jikin Annabi Muhammadu. Kaga asalin komi ko komi da shi ya faru, kuma komi da shi zai ƙare. Shine ifadatika minka ilaika, komi da shi ya faru kuma komi da shi zai ƙare. Sallallahu alaihi wasallam. Wahum ma umamihim ala ahadi katfi, su annabawa ma umamihim tare da al'ummominsu, ala ahadi katafaihi, suna ɗaya daga cikin kafaɗan Sayyidina Rasulullahi. Wa ummatuhu masu tsarki ala katafil akhar, suna kan kafaɗa daban. Wa fi hal awliya'u, a ciki kuma akwai waliyai irin na zamanin manzala, domin waliyan zamanin manzala ba kaman waliyan zamanin Annabi Musa ko Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu ko Annabi Isa ba ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Walahum alwiyatun, su ma suna da tuta na wulaya, shine da kaji tusamma aynatul fuqara da Shehu Tijjani yake magana. To alwiyan shi ma akwai nasu waliyan zamanin Annabi Muhammadu suna da alwiya wanda su kansu suke riƙe da shi, domin yawan waliyan yawan annabawa ne. Domin kowane waliyi yana kan kujeran annabi ɗaya ne, ko musawiyun ko isawiyun ko nuhiyun ko ibrahimiyun ko haka suke tafiya, wallahu alam. Mislu malil anbiya'i, kamar yadda rassan kaga a tafaini kenan, wato wannan ya kasu kashi, dukkan annabawan suna bayan Annabi Muhammadu ne, dukkan al'ummomi suna bayan Annabi Muhammadu ne, kowa yana bin Annabi Muhammadu ne. Sannan a kafaɗan Annabi Muhammadu akwai annabawa kuma mustaƙillai, a ɗaya kafaɗan akwai kuma ummatuhu wa auliya min ummatihi, da waliye da suke kafaɗansa, wanda su waliyan sun tafi ne adadin da ɗuruk nasu fa, adadinsu adadin annabawa ne, 120,000 da 24,000 ne. Ɗariƙa na sufaye. Walahum min al'atba'i, su ma suna da mabiya misla malil anbiya'i, kamar yadda annabawa suke da su. Wa yastamidduna minan nabi sallallahu alaihi wasallama, suna samun madadi minan nabi sallallahu alaihi wasallama daga manzo Allah. Wa yastamiddu atba'ahum, suna samun madadi atba'ahum daga masoyansu minhum, ka gani. Wa yastamiduna minan nabi, dukkan annabawan suna samun madadi daga manzo Allah ne, su ma wayannan al'umma suna samun madadi daga manzo Allah ne. Wa yastamiduna atba'ahum, mabiyansu suna samun madadi ka halul anbiya'i alaihi salatu wassalam, kamar yadda su al'umman annabin wancan zamani suke samun madadi daga annabinsu, to haka kuma waliyan wannan zamani su ma mabiyansu su ma suna samun madadi a jikin wa'innan waliyan ne, su kuma waliyan suna samu ne min madadi sai na Rasulullahi.
Haka abun yake yawo, da'iratul ihada. To fal muridu, shi muridi, iza lam yakun mudiqan, in ba zai iya, in bai da iko, fa innahu yantafau fil akhirati bi shehi allazi laqinahu. Ma dama bai zamo ainul muradi ba, tarani muridan la muradan. Fa innani liyal mulki wat tasrifi bil Mustafa al ma'awa. Mustafa al ma'awa, kaga ko ina daga wa ake samun madadi, liyal mulku wat tasrif, da mulki da tasrifi ina samun sa ne bil Mustafa al ma'awa, a wajen manzo Allah. To in ka zo kaga sara muradan maimakon muridan ne, tarani muridan la muradan, ka kalle ni a matsayin muridi la muradan, ba ni ne abin, ba ni ne ainul maqsid, ainul hadarati ba, an bani ne daga hadarar sayyidina Rasulullahi. Eh, wannan shine an same shi daga hadarar manzo Allah. Shi yasa ya ce a makalamansa, ya Ibrahimu, a anta ƙudubun? Ibrahim, kai ƙudubi ne? Ya ce haka za samitu bal majazibi na ya ƙulun, haka na ji waɗansu majazubai suke faɗa. Sai ce, a turidu an takuna ƙuduban, to kana son ka zamo ƙudubin? Sai ce, in kuntu uridu la uridu kama yuridu muridu huwa allazi uridu, wa in kuntu uridu la uridu, ko da na kasance ina so to ba na so, amma kama yuridu muridu huwa allazi uridu, kamar yadda muridi sadiq yake so, to irin wannan nake so, ma'ana kai yadda kake so da ni, shine muridi sadiq. E, kai yadda kake so da ni, in ka ce in ɗauka, in ɗauka, in ka ce kan ɗauka, shikenan. Kaga walaysa lahu ikhtiyarun illa ikhtiyaruhu, ba shi da wani zaɓi sai zaɓin da Allah ya yi a kansa, shine muridu sadiq, shine ma'anan manufan abin kenan. Fa innahu yantafu fil akhirati bi shayhi, zai amfana a lahira da shehinsa allazi laqanahu, wanda ya masa talqini. Qala radiyallahu ta'ala anhu, shi ya faɗa, wala yantafu minhu mujarrad talqini faqat, ba daga an maka talqini ne kawai kake amfana ba. Wal mutlaqu talaffuzi bi zikri, mutlaqin talaffuzi da ambato ba shine ba, bal hatta ya ta'allama minhu kayfiyatul imani billahi, sai ya san me ake nufi da sanin Allah, shine tarbiya. Me ake sani da sanin Allah? Mala'ikatu, da mala'ikunsa, kutubihi, littattafansa, rusulihi, manzanninsa, wayan tafi minhu ba'dun nafi fil badini, ya amfanu da wasu babin amfani cikin baɗininsa. Me gane da aikin annabi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mucece ne, haka ka gane. Kana ganin manzo Allah tun da ya rasu ya ƙare, tun da baya nan. To in ka ga ya ƙare manzo Allah wanda yake maka, to ka kalli ajsamu rasulullahi mujarradal ajsami, baka fahimci annabi Muhammadu yana nan hayyan fi kabarihi ba. To kaga da sauran mutum, in dai mutum yana ganin annabi mucece ne, to da saura.
Bai fahimci abin da ake nema a gane ba. Ana neman ka gane manzala yana nan a ko'ina kuma a kowane lokaci. Kar ka yi zaton annabi gurin da yake sai Makka, yana Madina ne a kwance a cikin kabarinsa, kamar an dabaibaye shi an daure shi. To in ka kalli annabi da wannan an faɗi, Allah ya kiyaye mu. Qultu, sai malamin ya ce, wa min huna, daga nan ne, ya alamu kullu muwaffaqin sa'idin, duk wanda ya dace mai arzikin duniya da lahira zai sani anna ɗariƙatana hazihi al-ahmadiyyati, wannan ɗariƙan mu ahmadiyyatun, ibrahimiyyatun, hanifiyatun, tijaniyatun, ashalu ɗurqun, su ne mafi suhulu ɗariƙa wa afdalu, kuma ita ce mafi mafificiya. Eh, saboda kowane wali yana kai mutanensa, ai an faɗi bambancin. Wannan ɗabi'u na Muhammadiyun, duka kowa yana sauka ne akan kujeran Saidi Abdulkadiri, yana sauka ne akan kujeran Isawiyun, Annabi Isa ne. Abu Madayin Gaus wani ne, Junaidu wani ne, yawancinsu kowane wani ne. Akwai kamar ulul azmi na rasulin, manyan ɗariƙun ga baki ɗaya za ka ga sun fito daga irin jikin warisu Nuhin, warisu Musa, warisu Isa, warisu Sayyidina Rasulullahi, ulul azmi na rasuli. To akwai kuma sauran annabawan, su Annabi Zakariya da sauransu. Kowa akwai kujeran da mutum yake wirasa mulki Sulaimaniya, wirasa wane wane ya gaji wane ne, wane ya gaji wane ne. Da yawan waliyan sun sani, sun san kujeran wanda suka gada, amma gadon wirasa na kujeran na mazala Shehu Tijjani ne. Shi Allah ya masa, shi ne wafi muhaiminun, wafil muhaiminun gada gausun rashid halifatun anil muhaiminul majid. Udiya zaka shekhana bil Arafa hakahu man haqqaqahu wa arrafa wa ba'da shahrin wal layali irtaqa ila maqamihi al aziz al muntaqa maqamu maqamil maktumi an kulli wara siwan nabi ma wara'ahu wara. Shine tambarin da aka yi masa. Sulatan min al-awwalina wa sulatan min al-akhirina. Manzo Allah sallallahu alaihi cikin annaba, ɗariƙan Tijjaniya ita ce ta zo wanda take a ƙarshe a cikin ɗariƙan a wirasatun nubuwa. Shi yasa aka ambace ta da ɗariƙatul ahmadiyyatun, ibrahimiyyatun, hanifiyatun, tijaniyatun. Yanda abubuwan ya faru duk manzala ya nuna masa suhulan aikinsa. Dukkan waliyai suna shigar da irin yanayin aikin da suka yi a kai, amma shi an ba shi dabin wala iqabin, bila hisabin wala iqabin. Meye wannan? Sai zalika fadlullahi yuti man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Wayin wayanna waridina, Domin wuridinmu ajal auradan, mafi girman wuridai ne, wa afdalu, mafifici. Wa inna ahlaha, ahalin mutanen ɗariƙa, mahabubina, Allah abun so ne, wa muraduna, kuma abun ne nufi ne, wa mutana bihim, kuma an damu da su. Li'anna al-habib al-ma'azami, domin annabin nan al-ma'azami mai girma, wal Mustafa al-mukarrami, zaɓaɓɓe mai girma, sayyidul wujudi, shugaban kasantattu, wa alam shuhudi, masani alam ne shi na bayyana, sayyidina Muhammadin, shine shugaban Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Damina yayi ramana li waladihi al-akbari, ga ɗansa mai girma, wa halifati al-ashhar, halifansa wanda ya fi sanuwa, shekhana wa wasilatana ila rabbina, shehinmu, wasilanmu zuwa ga Ubangijinmu, shine Muhammadu At-Tijjani, shine Ahmadu bin Muhammad At-Tijjani. Sakanan lahu, Allah ya shayar da mu min baharihi, daga koginsa, bi a azamil awani, da mafi girman tasa ko kofi. Allah ya mutu ahadan, ba an masa ramana, ba wani mutumin da zai mutu a cikin ɗariƙa. Allah ya mutu ahadan, ba wani wanda zai mutu a cikin ɗariƙa ko wanda ya yi riƙo da wuridinsa, sai dai biltizamihi shuruɗiha, ya lizimci sharaɗanta al-ma'alumatu sananne, illa waliyan ƙaɗan, sai ya zamo wali ne yankakke, bamanan la hulfa fihi, an yi ramanan da babu sabawa ciki. Duk wanda ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya da sharaɗinta, ko yanzu ya karɓa, in dai ya tafi akan sharaɗin, to insha Allah zai mutu a cikin waliyai ne. Wa qad fahimtu min kalami hadha al-qudubi, ya ce mun fahimci abin da wannan ƙudubin ya faɗa, anna kullu wahidan min al-awliyai, duk kowane ɗaya daga cikin waliyai, la muradan lahu, ba shi da wani abin nufi, wala yakunu maqasudahu, ba shi da abin nufinsa, illa mudiqa hamli sirrihi, sai dai ka ɗauki ka iya ɗaukan sirri allazi huwa warisahu, wanda yake na magajinsa. Wa magairuhu, amma wani wannan min talamizihi, daga cikin almajiransa, fa minhum man saddaqa, daga ciki akwai wanda ya gaskata, yahsulu muradan, wanda ya kai ya riski manufa, wa minhum man la, akwai wanda kuma bai kai ba. Wailun, azaba ya tabbata, azaba ya tabbata liman yargabu an ɗariƙatin, ga mutumin da ya kore ɗariƙan da ba mana Rasulullahi, wanda manzala ya yi ramana li jami'i mana aqbala alaiha sidqal wilayati. Azaba ya tabbata, azaba ya tabbata ga mutumin da ya kore wanda wannan ɗariƙa manzala ya ma wanda suke wannan ɗariƙa ramana, shi kuma ya kore ya ce ba haka ba ne. Wa tara li nafsihi bi ban makansa abin da bai sani ba, hal ya kuna maqabulan bihi aula, abin karɓaɓɓe ne ko ba karɓuwa. Walau kana makhtarahu sahihan fi nafsi, ko da abin da ya zaba ingantacce ne cikin kansa, wa ma zaka bai kasance ba.
Wallahi illa shaqawati wal hirman, babu abin da ya ƙari hirman, an haramta masa komai. Nasallahu ta'ala assalamata, muna roƙon Allah ya kuɓutar da mu, wal afiyata, da lafiya, fiddaraini, duniya da lahira, bi mahabi fadlihi, da tsantsan fadalansa, wa karamihi, da karamcinsa. Wallahu ta'ala al-muwaffiq, Ubangiji shine mai datarwa, bi mannihi, da kyautarsa, lissawabi, ga dacewa. Wai da subhanahu wal marji wal ma'ab, a wajensa ne kuma makoma da makoma dai. Allah ya taimake mu. Dariƙan Ahmadiyyatu Ibrahimiyyatu Hanifiyyatu Attijaniya za mu yi bayani a kai insha Allah, amma ba yanzu ba. Za mu fara daga salsalan ɗariƙa, yadda ya fara samu izininsa daga wajen Muhammadu Kurdi, daga wajen Mahmudul Kurdi, da komi da komi yadda ɗariƙar ta zo, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. To akwai yanayin duk da wanda mutanen da ya fara laƙana ma wannan sirrin kafin ya ga manzo Allah. Lokacin da ya ga manzo Allah, shi kuma lokacin ya sha bamban da, saboda shi ganin manzo Allah wanda wahabiyawa suke musu, ba Shehu Tijjani ne ya fara ganin annabi ba. A sahabban manzo Allah ko wanda suka ga manzo Allah shi. Manzo Allah ya zo masa a kusan lokacin da za a kashe shi, an riski an kusa da ɗakinsa, domin zanga-zanga aka yi akan wasiƙa da aka rubuta aka ba wa Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar Siddiq ya kai Misra, don sarkin Misra, ko in ce gwamnan Misra a wannan lokacin, yana gallaza wa mutanen Misra. Sai suka kawo ƙaransa wajen Sayyidina Usman bin Affan. Sayyidina Usman bin Affan sai ya rubuta wasiƙa akan cewa in an je a bashi, a hana shi, a tsawatar da shi, a hana shi. Sai suka ce to a haɗa su da Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar Siddiq, saboda ya ga wasiƙan gaskiya ce daga Madina ne. Daga cikin gidan gwamnati a cikin Madina sai wani ya rubuta wata wasiƙar daban, kuma ya ɗauki stamping ɗin gwamnati sai sa, sai ya ce duk wanda ga wannan bayan Sayyidina Abdurrahman bin Abubakar sun fita, sun tafi, sun kama hanyar Misra, sai shi kuma aka tada shi ya keɓe bi ta wani hanya, ya yi sauri ya riga su isa Misra. In ya isa Misra sai ba da wasiƙan, amma a cikin wasiƙan da wane da wane da wane in suka koma Misra, gwamnan ya kashe su, har ma da Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar ɗin. To da ya koma, suna cikin tafiya sai suka ga wani a doki shi kaɗai. Da suka kalle shi sai suka sha kansa, sai suka kama shi. Da suka kama shi sai suka gan shi da wasiƙa. Wasiƙa tambarin da yake na wajen hannun Abdurrahman bin Abubakar Siddiq Shine tambarin da aka sa, amma wannan wasiƙa ta bambanta da wannan. Wannan dalili fa mutuwan sai na Usman kenan. Shi ne suka ce a tun da abin haka ne, to a dawo Madina. Sai aka koma Madina da shi wanda aka zo da shi. Aka zo, aka buga, aka buga, sai magana wannan abu da ya yi tsamari. Aka fito masallacin manzo Allah, aka cika, aka ɗaga murya sosai saboda ga abin da yake faruwa. Sai na Ali ibn Abi Talib ya zo. Bayan ya zo sai aka ce labudda sai Sayyidina Usman ya fito ya yi bayani akan wannan abin da ya faru. Me yasa aka yi wasiƙa kuma aka sake ba da wata wasiƙa kuma dukka da tambarin halifanci? Sai na Usman sai ce billahi lazi la ilaha illa huwa ba shi ba. Sai na Ali bin Abi Talib yana rantsuwa sai fita, sai ce ya san ba shi yayi ba. Tun da ya rantse ya san ba shi yayi ba. To amma waye kuma a cikin gidan gwamnati ne? Wannan rikicin sai na Aliyu sai kuma a shi ne gaba ɗaya kawai tarzoma sai tashi a cikin Madina akan sai an kashe sai na Usman. Wannan abin shi jawo. Daga wannan zanga-zangan to sai na Aliyu sai tura Sayyidina Hassan da Usaini su tsare kar su bar wani abu ya faru akan Sayyidina Usman bin Affan. Kar su bari. Suka je suka tsare da wasu daga cikin manyan 'ya'yan sahabbai suna tsare Sayyidina Usman. To a wannan lokacin yana azumi ranan sai ga manzo Allah. Yana ganin manzo Allah sai manzo Allah ya ce ya Usmanu, ya ce ta window ya ga Annabi Muhammad. Eh, sai ya ce ya Usmanu, kana son mu taimake ka ko kana son ka sha ruwa tare da mu? Kana son mu taimake ka ko kana son ka sha ruwa tare da mu? Sai ce na zaɓin sha ruwa tare da ku. Shikenan sai bai ga manzo Allah ba. A lokacin sai Abdullahi bin Salamin sai shigo. Yana shiga ya ga yanayin Sayyidina Usman. Sai ce unzur ila hazi daqa, ka duba wannan window, ma tara fihi. Yace me ka gani? Yace ma ra'aytu shay'an. Yace ni ra'aytu rasulullah, na ga manzo Allah ga abin da ya gaya mu. Fitan sayyidina Abdullahi bin Salamin yana fita ana shiga ana yanka Sayyidina Usman. Wannan shine waƙiya wanda ya faru. To abin da ke faɗa ganin annabi shine muhallal ishahad. Ba shi ba, doma mata yana daga cikin wanda ya ce wa manzala, ya Rasulallahi, ina son ka yi min ramana, ba na son kafiri ya kashe ni. Ya ce duk yaƙin da ya je sai ya ga manzala ba da wafatin Rasulullahi. Ni yaƙin da ya je in ya shiga tarko to sai ga manzala. In ya ga manzala sai ce bi ta nan karkabi nan suna gurin. Eh, bi ta nan karkabi nan, kuma sahabin manzala ne. Kaga manzala ya ga manzala shi ma bima mata. Sannan bayan haka tabi'u tabi'ina sun ga annabi. An ga annabi tun zamanin kafin Shu Abdulkadir ya fara ganin manzala, Ahmadu Rufai ya riga shi. Shi ganin manzan Allah yanke duhu ne. Idan ka yanke zulmaniyarka, dama abin da yake hana ka ganin mala'iku, da abin da yake hana ka ganin mala'iku ka gane su ne, da abin da ai zulmatu ne, duhu ne. To daga zaran ka wanke wannan duhun ya fita a jikinka, za ka iya riskan kowane irin abu. Saboda ai abin da manzala ce, man ra'ani fil manami fasayyarani fil yaqazati. Wanda ya gani a cikin bacci zai iya gani na ƙuru-ƙuru. Fa inna shaydana la yatamassalu bi. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhan Hamziya, mahaifinsa ya ce yana ganin Annabi Muhammadu. A sharhan Hamziya ya ce idan an tambayi mahaifinsa sai ce da'uni hatta as'ala Rasulullah, sai na tambayi manzo Allah. Idan kuma ya zo ya ce to manzala ya ce mun kaza, ya ce mun kaza, ya ce duk waƙiyan da za a yi in aka yi bincike sai an ga abin ya zamo daidai da abin da ya faɗa na manzala. Wannan mahaifin Asƙalani. Sannan a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, ina ganin ya kai sifili na 12, akwai wani bawan Allah wanda yake huɗuba, ya kawo kuma a cikin littafin, a cikin Albidaya, ya ce yana cikin huɗuba sai limamin da yake huɗuba sai ga Annabi Muhammadu suna magana tare da wani a nan gurin, sai rage murya, sai ce ka san me yasa na rage murya? Ya ce ba na son rikitar da kai ne don na ga manzala yana ma magana. Ana gani kenan. Sannan in mutum ya yadda ko bai yadda ba, shi Usman dan Fodiyo ya ga manzala, ya ce na yi shekara ina salati wa annabi ba jinkirtawa, salati nake ta yi wa manzan Allah har sai da na ga manzan Allah ya zo a kan raƙuminsa, kuma ya kira Muhammad Bello ɗansa ya ce ga gurin da raƙumin manzan Allah ya durƙusa, ga abin da ya ce mu shine lokacin shine lamma balagtu 36 sanatan, yana da shekara 36. To wa'innan an ga annabi. To duk wa'innan gabaki ɗaya wanda suka ga annabin ƙarya ne. Saboda haka ana ganin manzo Allah. Akwai rumbu-rumbu wanda suka ga annabi, rumbu-rumbu wanda suka ga annabi, kuma hakan ne. Saboda haka ko mutum ya ƙaryata to shi ya sha wahala. In dai gidanka ba wuta to kar ka gadarta gidan kowa ma ba wuta, sai ya zamo nefa sun ɗauke maka kati, ba wuta a gidanka, amma gidan wani akwai wuta. Manzala ana ganinsa ila yawmil, sai dai ba kowane ido ba ne shine ganinsa ba. To waɗansu kuma suna ganinsa a zahiri, Allah ya masu, Allah ka taimake mu. To mahallin niza'i, in mutum ya ce ba a gani, ana gani. Kuma bai sai ya ce ya yi yanke ya hana ba, saboda manzala ya ce za a gan shi.
Kuma dan ka ce kai ba za a gan shi ba sai ranar tashin kiyama, wannan bushara ake yi. Ranar tashin kiyama da mumini da kafiri da fasiki da ɗan iska kowa zai ga annabi. To irin wannan ganin ake nufi? Kaga ashe kenan marra'ani fil manami fasayyarani fil yaqazati. Ba wai ya kazan da ake nufi ya ce a sai ranar tashin kiyama ba, babu wannan. Iya ijtihadin su kenan na wahabiya, su ba za a ga annabi ba sai ran tashin kiyama. Shi kuma ganin annabi ran tashin kiyama tunda da mumini da kafiri da komai ai bushara akai. Fasayyarani za ka gani file ƙazati, tunda fasayyarani file ƙazati ne, kaga kenan ana maka bisharan da ka iya ganin annabi. Allah ka taimake mu kan nuna mana maza Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi al-haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa alihi haqqa qadarihi miqdar mana makanan madarubatin fi kulli adadin bi adadin ma fi ilmika ya wahidun ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati. Okay.